جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
‘Yan uwa, a yau Juma'a 5 ga watan Shawwal, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1443, wanda ya daidai da 6 ga watan 5 miladiya 2022 in ya inganta. Huɗubar mu ta yau tunatarwa ne da ƙara zaburaswa da faɗakarwa akan abin da ya dace da mu bayan Ramadana ya wuce. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, ya ku bayin Allah muminai, ni da ku baki ɗaya mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki matuƙar jin tsoronsa. Mu taru mu kiyaye shi, mu kula da shi kiyayewa da kulawa ta wanda ya san Ubangijinsa yana jinsa kuma yana kallonsa. Ya ku ‘yan uwa muminai, mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, domin shi mai yawan afuwa ne, mai yawan gafara ne, mai yawan kyauta ne, sannan ga godiya akan abin da muka yi na aikin ɗa'a wanda baya amfanar kowa sai mu. Amma tun da shi ya sa mu, kuma muka ji, muka bi, muka yi, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya gode mana, sannan kuma amfanin hakan ya sauka a kanmu. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, mu sani shi shi kaɗai ne mai jujjuya kwanaki da satuttuka da watanni, shi ne mai ƙaddara dukkan ƙaddara ta rayuwa ga baki ɗaya, shi ne wanda yake shigar da dare a cikin yini, kuma yake shigar da yini a cikin dare, kuma ya san dukkan abin da ke ɓoye a cikin zukatan bayi. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya sanya ma komai sanadi, ya kuma sanya wannan duniya ta zam iyakantacciya, ya kuma sanya ma komai ajali. Kowane aiki kuma da muka aikata ya aje mishi bincike da hisabi da bayar da sakamako a kansa. Ubangijinmu bai zan mai gafala da rafkana ko shiga cikin shauni game da abin da muka kasance muna aikatawa a rayuwa ba. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, hakika Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wannan duniyar ta zam kamar wata kasuwa ce da mutane ke fita da sassafe su yi sammako su shiga cikinta, da yamma kuma su tattara su koma gidajensu inda za su kwanta su huta. Mu sani wannan kasuwar ita ce duniya. Wannan sammako shine ranar da aka haife mu muka yi wayo muka balaga. Yammacin da za mu koma shine ranar da muka yi arba da mala'ikan mutuwa ya zo ɗaukar rayukanmu. Kowa akwai irin cinikayyar da ya yi a rayuwa, kowa akwai irin kasuwancin da ya yi. Wani yakan yi kasuwanci ne domin kansa, ita ce hajar, ko dai ya sayar da ita ta zama abin bauta ga wani, ya wulaƙanta ta, ya ƙasƙanta ta, ya tozarta ta, ya halaka ta, ko kuma ya ‘yanta ta, ya ɗaga darajarta, ya mutunta ta, ya kare mata ƙimarta. Kuma kowanne akwai irin aikin da zai yi domin ya samu irin wannan sakamako. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, hakika bambanci yana bayyana ne ƙarara tsakanin waɗanda suka shirya ‘yanto rayukansu da kuma waɗanda suka shirya halakar da rayukan nasu ga baki ɗaya. Asara ko taɓewa da faɗuwa suna bayyana ne a ranar da Allah Maɗaukakin Sarki yake tara bayi gaba ɗaya. Wannan ita ce ranar babban taro, wannan ita ce ranar kamunga. Wanda ya yi imani da Allah Maɗaukakin Sarki ya kuma aikata aiki na gari, shi ne wanda Allah zai kankare masa miyagun ayyukansa, kuma ya shigar da shi cikin aljannatansa waɗanda ƙoramu da kogi-kogi suke gudana a ƙarƙashinta. Idan kuma suka shiga, za su dawwama a cikinta har abada babu fita.
Wannan shine cin nasara mafi girma, shine rabo mafi girma. Amma waɗanda suka kafircewa Allah Maɗaukakin Sarki, suka ƙaryata ayoyin Allah Maɗaukakin Sarki, waɗannan su ne 'yan gidan wuta, su ma idan suka shiga za su dawwama a cikinta, tir da makoma ga bayi idan ta zam ita ce wuta. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, ni da ku mutuna wasu ‘yan kwanaki nan kaɗan a baya, muna cikin watan Ramadana tsundum, amma a yau mun fito muna cin abinci, muna shan abin sha. Irin abin da muka yi a watan Ramadana a irin waɗannan kwanakin ba su muke yi ba. Wasu na gaggawa gara Ramadanan ya zo ya wuce. To mu tuna gabaki ɗaya, kowane yini, kowace rana, kowace sa'a, kowace daƙiƙa da take wucewa, mu sani wani ɓangare ne na rayuwarmu yake kubcewa, kuma wani mataki ne cikin matakai na ƙarasawa zuwa ga matabbatarmu inda za mu zauna mu dawwama zama na dindindin. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, mu sani yau da gobe bai bar komai ba, yau da gobe mataki bayan mataki bai bar komai ba. Kamar yadda Ramadana ya zo haka ya wuce, a yanzu duk wanda ya kalla ya san cewa wannan Ramadanan yana cikin Ramadanan da da wuya mutum ya ce ya samu irin shi wanda ya gaggawan zuwa ya wuce. Wallahi idan muka koma ga mahalicinmu, haka za mu ɗauki rayuwar tamu gaba ɗaya cewa ta yi sauri, ta yi gaggawa, ko shekara nawa muka yi a rayuwa. Mu san da wannan ya ku ‘yan uwa masu albarka. Hakika Allah mabuwayi da ɗaukaka ya halicce mu, ya sanya mu a wannan rayuwa, ya ba mu lafiya, ya ba mu hankali, ya ba mu lokaci, ya azurta mu da imani, ba don komai ba sai don mu ribaci irin waɗannan kwanaki, domin kwanakin za mu cinye su, kuma duk abin da muka yi yana nan, ko na alkhairi ko akasin haka. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, wucewan irin waɗannan kwanaki ba komai yake alamta mana ba face cewa ajalinmu na zuwa nan kusa, kuma lokaci da za a kulle dukkan wata taska na ayyukanmu yana nan ya kusa zuwa, har zuwa lokacin da za mu tsaya a gaban Allah mabuwayi da ɗaukaka mai girma buwayi gagara misali, ranar da kowace rai za ta tsaya ta ga dukkan abin da ta aikata a rayuwar duniya gashi a halarce a gabanta. Za ta ga abin da ta aikata na aikin alkhairi gashi an halarto shi, sannan ta ga abin da ta aikata na aikin sharri da barna gashi an halarto shi, har wannan rai da mai ita su riƙa yin buri ina ma a ce an samu nisan tazara mai tsawon gaske tsakaninsu da wannan aiki nasu mummuna. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, Allah yana jan muku kunni, yana muku gargaɗi game da kansa, game da fushinsa, da uquba da azabarsa. Sannan ku sani Allah mabuwayi da ɗaukaka mai tsananin tausayi ne zuwa ga bayi. Mu duba aya ta 30 a suratu Ali Imran. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, ni da ku mu taru mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki a sauran ‘yan kwanakinmu da suka rage mana, mu kiyaye shi, mu kula da shi a dukkan wata sa'a da lokaci da ya ara mana, mu nemi kusanci zuwa gare shi ta hanyar aikata ayyuka nagari da tuba da komawa zuwa gare shi daga ayyukan saɓo da miyagun laifuka da muke aikatawa. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, a ‘yan kwanakin nan kalilan da suka wuce, mun kasance a cikin watan Ramadan, watan alkhairai da albarkatu, wata da ake ninka ayyukan ɗa'a, ake ninka ladaddakinsu. Mun yi azumin yinin, mun kuma tsaya mun yi ƙiyamun laili, abin da ya sawwaka na darerayin dukkan waɗannan kwanaki. Mun nemi kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki da duk irin abin da muka samu dama na ayyukan ɗa'a da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mu aikata su. Sannan wasu abubuwan ma na halas mun ƙaurace musu na sha'awa-sha'awanmu Saboda neman samun kusanci da yardar Allah Maɗaukakin Sarki a irin wannan lokaci na watan Ramadan. Mun bar ayyukan sabo, mun bar ayyuka masu halaka bayi, muna cikin wannan lokaci kwazam sai aka ce mana lokacin ya ƙare, sai aka ce mana gobe sallah, aka yi sallar, kwanakin sallah ɗin sun ƙare, mun koma rayuwarmu ta yau da kullum kamar yadda muka saba a ɗabi'ance, a al'adance. Kuma wannan lokaci da ya wuce wani zango ne mai yawa, mai faɗi, mai nisan gaske muka yanke daga irin tafiya da muka taso a kanta kuma a kanta muke. Yana nuna mun matsa kusa da inda Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce mu don mu je mu tare, don mu dawama a can. Mun matsa kusa da lahirar mu da kimanin kwana 30. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, mu tsaya mu tunani akan wannan da kyau, kuma mu la'akari da ɗaukar izina akan irin waɗannan lokuta da suke zuwa a gurguje su wuce. Lallai a cikinmu mun kasu kashi biyu ne. Akwai waɗanda sun yi bakin abin da za su iya wurin kyautata aiki, wurin biyayya ga Allah, wurin nisantar sabon Allah. Wanda ya san akan haka yake ya gabatar da Ramadanan shi gaba ɗaya, sai ya gode wa Allah Maɗaukakin Sarki. Wanda kuma ya san a Ramadanan ma bai koma ga Allah Maɗaukakin Sarki irin yadda ya kamata ya koma ba, bai yi ayyukan da suka dace a yi su a watan Ramadana kamar yadda ya kamata ba, ko shakka babu irin wannan ya zama wajibi ya yi kuka, ya yi nadama, ya tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, sannan ya gyara aikinsa, domin har yanzu akwai sauran dama, akwai sauran sarari, akwai sauran lokaci. Tunda Allah ya bar mana aran rayuwa muna yin numfashi, to har yanzu muna da sarari da dama na mu tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, kuma Allah ya saurare mu ya karɓi tubanmu. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, mu sani Allah mabuwayi da ɗaukaka yana bayar da duniya ga wanda yake so, har ma ga wanda baya so. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya ga dama sai ya baka duniya a matsayin yana ƙaunarka. Idan ya ga dama sai ya baka duniya a matsayin baya ƙaunarka, domin ita ɗin a wurin shi ba wata tsiya ba ce, matsayinta a wurin shi bai kai matsayin fiffiken sauro da amfanin shi a gare mu ba. Mu duba mu gani menene amfanin fiffiken sauro a wurinmu, menene matsayin shi a wurinmu. To matsayin duniyar gaba ɗayanta bai kai haka ba a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Idan muka gane wannan sai mu ga ashe ba mamaki yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake buɗawa, yake sauƙaƙawa, yake ba da lafiya, yake ba da mulki, yake ba da dukiya, yake ba da ƙarfin faɗa aji da zartarwa ga waɗanda ko kusa ba sa ɗa'a ga Allah, ba sa biyayya gare shi, kullum cikin yaƙi da addininsa suke, kullum cikin faɗa da bayinsa muminai suke, kullum cikin butulcewa ga ni'imomin da ya a kansu suke, amma Allah ya buɗa musu. To wannan dalili ne na cewa Allah Maɗaukakin Sarki baya ƙaunar su. Sannan yana iya bayar da ita ga wanda yake so, wanda kuka ga an bashi yana yin aikin ɗa'a, yana yin aikin biyayya, yana yin abin da Allah yake so, yana nisantar abubuwa na ayyukan alfasha, ayyuka miyagu, munana da Allah Maɗaukakin Sarki baya so kuma ya haramta su akan bayi. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, wannan duniya kenan. Amma ku sani addini Allah baya bayar da shi sai ga wanda yake so yake ƙauna. To kai yanzu ka ɗora kanka a mizani, ka ɗora kanka a sikeli, shin kai 'yan duniya ne ko ɗan addini? Idan za a yi maka hukunci, kai kai makanka hukunci a matsayin ɗan duniya kake ko a matsayin ɗan addini? Ka sani dai in ɗan duniya ne, ko me kake da ita kake da shi a duniyance, wannan baya nuna ƙaunar Allah gare ka. Domin inda haka ne da Allah bai baiwa Ƙaruna abin da ya bashi ba, da bai baiwa Fir'auna abin da ya bashi ba, da bai baiwa irin su Hamana abin da ya basu ba. Dukiya, lafiya, aran kwana, mulki, iko, ƙarfi, isa da buwaya da ƙasaita, duka Allah ya basu, amma kuma Allah baya ƙaunar su. Idan ko kai ɗan addini ne, to a duk halin da ka tsinci kanka, ka sani kai Allah yake so.
Domin na yi imani da Allah, duk abin da za ka fuskanta na ƙalubale yau a rayuwa, baka fuskanci irin abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sahabbai suka fuskanta ba. Idan talauci ne, akan yi kwana wata 3 a gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba a ɗora tukunya da sunan girka abinci ba, sai dai in an samu dabino a ci a sha ruwa. Wane ne ya tsinci kanshi a haka? A cikin sahabbai akwai waɗanda su a masallaci suka tare, sai abin da Allah ya kawo na sadaka na zakka anan suke ci. Amma wannan ya nuna Allah baya ƙaunar su? A'a, son da Allah yake musu kenan. Allah baya bayar da addini sai ga wanda yake so, yake ƙauna, kuma ya zaɓe mu ya ba mu addinin, ya zaɓe mu ya yi mu musulmi, ya zaɓe mu ya yi mu ahlus sunna, ya zaɓe mu ya raya mu mun ga Ramadana, ya zaɓe mu mun yi azumin, ya zaɓe mu mun yi tarawihin, ya zaɓe mu mun karanta alƙur'ani, ya zaɓe mu mun yi istighfari, mun yi hailala, mun yi salatin annabi, mun yi nau'uka mabambanta na ambaton Allah maɗaukakin sarki. Ya zaɓe mu mun sadar da zumunci, ya zaɓe mu mun yi sadaka, mun yi kyauta, ya zaɓe mu mun yi duk abin da yake kusantar da bayi zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. To wannan alama ce ta soyayyar Allah da ƙaunarsa a gare mu. To wani irin godiya za mu yi masa? Za mu gode mu bi shi a bayan Ramadan, ko kuwa za mu butulce duk abin da muka ɗauko, duk abin da muka karɓo na horo na musamman a watan Ramadan, yanzu duk za mu yi watsi da su? Ya ku ‘yan uwa masu albarka, hakika Allah mabuwayi da ɗaukaka idan yana ƙaunar bawa da alkhairi sai ya buɗe masa ƙofofi na alkhairi da aikin ɗa'a kafin mutuwarsa, sannan ya shiryar da shi zuwa ga waɗannan ayyukan ɗa'a ɗin, sannan ya sauƙaƙe masa bin hanyar yin aikin ɗa'a ɗin, sannan kuma ya sanya ƙaunar haka a cikin zuciyarsa. Allah yana ƙaunar bawa kenan, yana nufinsa da alkhairi. Sai kai alkhairi, kai ɗa'a, bayan ta kai wata ɗa'ar, bayan ta kai wata ɗa'ar, har Allah ya karɓi rayuwarka a haka. Daga nan sai ya kai ka inda za ka huta, inda za ka natsa, inda za ka samu ni'ima da ba ta yankewa, inda za ka samu da ba abin da ke gurɓata shi, inda za ka yi farin ciki ba ka ba sauran baƙin ciki, inda za ka cika ƙoshi ba sauran yunwa, inda za ka sha ka ƙoshi ba sauran ƙishin ruwa, inda za ka sa tufafi ba sauran tsiraici, inda za ka ji komai da aka baka ya ishe ka, ka gamsu da haka. Wannan sai gidan aljanna. Amma a gidan duniya ba a samun wannan. Ko me aka tara ana nan ana hangen sama da haka, ko me aka samu ana nan ana kallon na gaba da haka. To mu nemi ni'ima irin waccan, ko ta wace hali mu same ta. Ni'ima irin wannan ta duniya in mun same ta ta hanyar da Allah yake so ya yarda da ita, mu karɓe ta, haske kenan akan haske. Amma wallahi in ba mu samu ba, to mu haƙuri da yadda muke ciki, domin a nan mun ɗan zo kawai matafiya ne, muka yada zango, mun fito ne da ba mu, muka yada zango a duniya, kuma za mu tashi. Wasu mu da yawa sun tashi.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
E duniya a tafin hannu, Akram Hausa TV, tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummar ta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin musulunci. Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV. Domin samun shirye-shiryen wannan Tasha.
Samu gawar da ta wahalar da su, ba a taɓa samun gawa da ta wahalar da su.
Shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu. Bayan ka yi searching, ka danna alamar ƙararrawa, wato subscribe, za ka ci gaba da sabon
Haihuwa kan kai matsala kaga ana magana a rabu.
Maka azaba.
shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa.
Ya ake azaba da soyayya? A sa maka san wanda baya son.
Domin neman ƙarin bayani sai ku kira su a lambar waya
To suka ce da ciwo na Parkinson da ciwon hawan
Yar gidan Annabi kenan tana shan wahala aiki.
Ne ba ma guje ne ko musulmi, ya ce da mai rai ake.
08023880018. Sai mun ji daga gare ku.